الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبكمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله الله بالنور الساتئ والضياء اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Lahadi, daren Litinin, 4 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 26 da wata na uku watan Maris miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith a wannan wata mai tarin albarka na Ramadan, watan gafara, watan intarwa, watan da Allah subhanahu wataala yake buɗe kofofin rahamarsa, watan da ake liƙe kofofin wuta, watan da ake daure shedanu. Yau za mu tashi darasi na uku da ikon Allah subhanahu na huɗu da ikon Allah subhanahu wataala, wanda a darasi na ajiya mun kwana aya ta 9 a cikin wannan sura, faɗin Allah subhanahu wataala: waqihimus sayyi'at wa man ittaqa as-sayyi'ati yawma idhin faqad rahimta wa dhalika huwal fawzul azim. Yau za mu tashi aya ta 10 in Allah subhanahu wataala ya yarda, da za mu fassara aya ta 10 da ta 11 da ta 12, in akwai lokaci mu fassara ta 13 da ta 14 in Allah subhanahu wataala ya kaddara. Arama sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون.
Na'am. Ubangi subhanahu wata'ala ke cewa innal ladhina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusikum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari akan kunyatar da kafirai da za a yi da kuma walakancin da zai samu kafirai a ranar tashin alkiyama, da ma tambayar da za su yi wa Allah subhanahu wata'ala akan Allah madaukakin sarki ya maido su a wannan duniyar dan su sake sabon aiki, da kuma a fitar da su daga huta. Kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya wofantar da tunaninsu da abin da za su faɗa. Shi ne Allah yake cewa innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah subhanahu wataala, yunadawna, za a kira su, lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusikum, za a ce da su lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Kushin Allah subhanahu wataala da kuma watan al-ghadab, hushin Allah subhanahu wataala to lokacin da kuka kafircewa Allah da ake kiran ku zuwa ga imani, yafi hushin da kuke ciki da tashin hankalin da kuke ciki a wannan lokacin Da kuke cikin wuta. Wannan maganar Allah subhanahu wataala zai sa mala'iku su kirayo ɗan wuta, su kira ɗan wuta a lokacin da aka sanya su cikin wuta, suna cikin damuwa, suna cikin watan bakin ciki, suna cikin tashin hankali da hargowa. Sai Allah subhanahu wataala ya umarci mala'iku, Allah ya ce yunadawna, za a kira su. Wa zai kira su? Mala'iku ne za su kira su, sai da su la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Hushin Allah subhanahu wataala da yayi akan ku a duniya lokacin da ake kiran ku ku bauta wa Allah subhanahu wataala, wannan hutar belar take tashi to ta Allah subhanahu wataala tafi abin da kuke akai na waton na bakin ciki a wannan rayuwa ta cikin huta. Allah ya kare mu. Mala suka ce da Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle tabbas wayan suka kafirci. To menene ake ni da kafirci? Suka ce al-kufru huwa admul imani billahi wa rusulihi, sawa'an kana ma'ahu takdhib am lam yakun ma'ahu takdhib. Imani ay kafirci shine wato rishin yin imani da Allah subhanahu wataala da kuma rishin yin imani da manzannin Allah baki ɗaya, ta hanyar mutun ya ƙaryata ko kad ya ƙaryata, ko ya kasance yana shakka da kwankwanto a ciki, ko kuma mutun ya kauda kai game da yin imani ta hanyar hasada da keta, ko kuma mutun ya kin yin imani ta hanyar bin son zuciyarsa wanda yake hana sa kan bin son abin da annabawan Allah suka zo da shi. Wannan shine ma'anar kufur. Ma'ana mutun ya kin yin imani da Allah ko ta hanyar waton kauda kai game da ayoyin Allah, ko ta hanyar ƙaryata ayoyin Allah, ko ta hanyar shakka game da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa, ko abin da manzansa ya faɗa, ko manzanninsa da makamantan wannan, shine kafirci. Suka ce shi kuma kafirci kashi biyu ne, al-kufru naw'an, kafirci ya kashe kashi biyu. Akwai al-kufru al-asghar alladhi la yukhrij min al-milla, akwai kafircin da baya fitar da mutum daga da'ira ta addinin musulunci, wanda ana kiran shi da al-kufru al-asghar, ƙaramin kafirci wanda bai kai abin da ke fitar da mutum daga musulunci ba. Sannan kuma na biyu akwai al-kufru al-akbar alladhi yukhriju sahibahu min al-milla, akwai babban kafirci wanda yake fitar da wato meshi wanda yake da wannan kafircin daga da'ira ta addinin musulunci, ma'ana baya alaka da mai imani a duniya. Wannan kafircin na wanda yake fitar da mutum daga addini to shine matsala. Kuma suka ce yana da nau'uka kamar haka. Nau'in farin akwai kufrul juhudi wat takdhib. Kufrul juhudi wat takdhib, kafirci ta hanyar jayayya da ayoyin Allah subhanahu wataala ko manzannin Allah, ko kuma ƙaryata ayoyin Allah da manzannin Allah. Idan mutun ya kafirci yayi jayayya da ayar Allah, Allah ya ce kaza, kai kuma ka zo kana son kai tawili akan ta, kana jayayya baka yarda ba, to wannan kafirci ne. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga cikin annabawan Allah yayi bayani, a matsayinka na mabiyi wannan annabin sai ka kiya ka kafirce, kana ƙaryatawa, wannan ya kasance watan kafirci ne wanda yake na jayayya. Wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wannan nau'in na kafirci taratan yakunu bitakdhib, taratan yakunu bitakdhiban bil lisan aw al jawarih, wa dhalika bikitman al haqq wa adami inqiyad lahu zahiran ma'a al ilmi bihi wa ma'rifatihi batinan. Yace wani lokaci ake samu mutun ya kafirce ta hanyar jayayya da kuma ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala ta hanyar yayi amfani da halshensa wajen ƙaryata ayoyin Allah. Sai a ce Allah subhanahu wataala ya ce, sai ka ce baka yarda ba. Cewa baka yarda ba da abin da Allah ya faɗa kafirci ne. Ko kuma mutun ya zamanto gangar jikinsa tana tabbatar da wannan abun, ya kasance ya nuna rashin yarda a gangar jikinsa. Ala sabil misal, sai a ce Allah ya haranta zina, sai ka ce a'a, sai mutun ya je yayi. To yin zinan nan yana ganin kamar ba komi bace, wani nau'i ne na kafirci, a kufurul juhudi wat takdhib, wanda kamar kafircin Yahudawa da suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Madina, manzon Allah nan ne tare da mai Yahuda, dan Makka babu Yahudawa, Laraba ke da kai. Amma a garin Madina Yahudawan sun samu labarin cewa Allah zai aiko annabin ƙarshe wanda kuma zai tare ne a garin Madina, a wani gari wanda ke da kwai itace na dabino, sannan kuma gari ne wanda yake kewaye da kaza da kaza. Aka ga siffar garin da suka yi bincike, saboda suna karatu ba daƙiƙai ba ne, sai suka gano wannan garin shine Madina. Sai suka kauro daga ƙauyukansu, sai suka zo garin Madina suka zauna da zimmar idan annabin Allah ya zo za su yi imani da shi. Shine lokacin da manzon Allah ya zo da shi, ya zo sai suka karyata manzon Allah. Shine Allah yake cewa falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Lokacin da abunda suka sani na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abunda annabi ya zo da shi na alqur'ani da shari'a, sun san shari'a ce, saboda wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru, sun kasance suna ba da fatawa akan kafirai cewa ai annabin ƙarshen zamani zai zo garin Madina, zai tare a Madina. Sun san komai game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san siffansa, sun san daga inda ya fito, sun san suwaye kalar mahaifansa, duk an ba su labari. Ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, a Qur'ani a littafansu an ba su labari. Amma da suka ga manzon Allah reality ya gashi ya bayyana, yana karantar da Alqur'ani da shari'ar musulunci, sai Allah ya ce kafaru bihi, sai suka kafirce wa manzon Allah, suka yi imani da shi. Wannan kaga kafirci na juhud, na jayayya, sun san abu amma suka kafirce da wannan abun. Haka Allah yake ƙara ba da labari akan su, yake cewa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sashi daga cikin Yahudawa suna ɓoye gaskiya. Mice ce gaskiyar? Cewa annabin Allah zai zo da alqur'ani da shari'a, ko zai karantar da mutane. Sun san wannan, amma sun san wannan abu, sai Allah ya ce la yaktumuna al-haqq, kuma suna ɓoye wannan gaskiyar, wa hum ya'lamun, alhali kuma su riga sun san cewa wannan abu shine gaskiya. To jayayya da ayar Allah, a ce maka Allah ya ce kace amma, to ka ɗauki hanya ta zuwa kafirci, Allah ya kare mu. Ko a ce Allah da manzansa sun faɗa, sai ka ƙaryata abin da Allah ya faɗa, to wannan kafirci ne qat'an, kuma ya fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Dole idan kana buƙatar ka zamanto musulmi, sai ka dawo ka sake kalmar shahada. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya taimake mu. Haka Allah subhanahu wataala ya ba da labari game da mutanen Fir'auna, banu Isra'il, mutanen Fir'auna, banu Isra'il, mutanen Annabi Musa. Ubangiji ya cewa wajahadu biha wastaqalataha anfusuhum zulman wa uluwa. Wajahadu, suka yi jayayya, wajahadu biha ko suka yi jayayya da ita. Mene suka yi jayayya da shi? Shine annabtaka ta Annabi Musa. Sannan kuma wastaqalataha anfusuhum, rayukansu ta tabbatar da cewa abun nan fa da Musa ya zo da shi shine gaskiya. Amma Allah ya ce saboda zalunci da girman kai suka fandare, suka kiya. To wannan kafirci ne. Kafirci na daga cikin anwa'ul kufur shine kufrul i'radi wastikbar, kafircin kauda kai, mutun yayi ko oho daga ayoyin Allah subhanahu wataala, kuma ya juya kansa, ya raba kansa da ayoyin Allah, bai da alaka da shi, yana girman kai. Wannan kafirci ne. Idan mutun ya kauda kai game da ayoyin Allah subhanahu wataala, ya kafirta. Idan mutun yayi girman kai da ayoyin Allah subhanahu wataala ko da Allah karan kansa, to kafirci ne katan, Allah ya kare mu. Kadibi irin kafircin Iblis. Iblis ai kafirce wanda yayi wa Allah subhanahu wataala ta hanyar kauda kai game da dokar Allah ne. Allah ya ce ayi, sai ya ki. To ashe duk wanda Allah zai ce ma yayi sai ya ki, yana iradin wannan abu saboda girman kai, ya kafirta. Ubangiji ke cewa illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Lokacin da Allah ya umarci mala'iku su wa annabi Adam sajada, kaga umarni daga wa? Daga Allah. Allah ya ce mala'iku idan na halicce sa, fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi ruhan faq'u lahu sajidina. Idan na busa masa rayuwa, to kowannen ku ya faɗi ya gaida sa gaisuwa ta ai sujuda ta gaisuwa. To sai ga mala'iku suka gaba ɗaya lokacin da annabi Adam ya fara motsi suka wa annabi Adam sujuda. Sai Allah ya ce illa iblis, banda iblis shedan. Kusan shi iblis kin nan fa malamai sun tattauna akai, wanda muka zo gaba kansa za mu yi dogon bayani akai. To illa iblis aba, sai shi iblis ya kiya game da bin umarnin wa Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ayi, sai ya ki bin umarnin Allah. Allah ya ce wastakbara, kuma sai ya ka girman kai ya kangare. Allah ya ce wa kana minal kafirina, sai kasance dalilin kasancewa su cikin kafirai kenan al-iradu an amrillahi subhanahu wataala, kauda kai game da umarni na Allah subhanahu wataala. Kafirci na uku ɗan uwa shine kufrun nifaq, kafirci na munafici.
Akwai kafirci ta hanyar munafici, wa huwa ma kana bi adami tasdiqil qalbi wa amalihi ma al-inqiyad zahiran ri'a an-nasi. Wato shine kafirci ta hanyar rashin gaskata zuciya, zuciyar mutum take gaskatawa, amma kuma a waje zai nuna mutane cewa yana shi tare da mutane yake 100 bisa 100, yana yin aiki ne dan mutane su yaba, dan mutane su gano cewa shi wane ne kaza, amma a zuciya kafirci ya ɓoye, irin kafircin Abdullahi dan Ubay dan Salul da shi da sauran munafikai, shugaban asul munafiqin, kaf kololuwa ta munafikai shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Abdullahi dan Ubay dan Salul ya ce wa manzon Allah yayi imani, ai shine Allah ya kawo labarin su yake cewa wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allah wa rasulahu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Allah ya ce wa minan nasi, kana samu daga cikin mutane munafikai wasu ga zamanto kafirai ta hanyar munafiki, may yaqulu amanna, masu cewa mun yi imani da Allah subhanahu wataala, su ce su sun yarda da Allah. Allah ya ce amma wa ma hum bimu'minin, a zuci Allah ya ce wallahi kwata-kwata babu imani a zuciyarsu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce wa minan nasi, ka samu daga cikin mutane may yaqulu amanna, masu cewa mun yi imani da Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, amma da za a nuna maka zuciyarsu, Allah ya ce wallahi da dai imani bai taba shiga ba a ciki, munafikai ne. Sai Allah ya ce yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah subhanahu wataala da manzan, yukhadi'una Allah wa rasulahu
والذين
wallazina amanu, suna yaudarar Allah da wayanda suka yi imani ta hanyar faɗa musu wayanda manganu. Allah ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, ba kowa ba suke yaudara face kawunan su, ba su gane, ba su da wayo, sai in an tashi alkiyama Allah ya tura su jahannama, Allah ya kare mu. Kafirci na huɗu kuma na ƙarshe, wato shine kufuru shakki war rai, kafirci ta hanyar kwankwanto da shakka. Mutum yana shakka iske abin da Allah ya faɗa haka nan ne, misali sai mutum ya jinga jin a zuciyarsa wai ta kiyaman nan ko eske da gaske ne, kana kwankwanto eske za a yi tashin kiyama. Mun fahimta? Idan mutum ya samu kansa a wannan hali da yana kwankwanton cewa za a yi tashin alkiyama, ko kuma eske ta aljanna nan ma akwai ta, ko kuma eske wutan ma akwai ta, ko kuma Allah akwai shi, to wannan ya zama to kafiri ta hanyar ashakku war rai, ta hanyar shakka da kuma kwankwanto da yake yi. Ina fatar mun fahimta. Mutum ya dinga shakka akan bin gaskiya, sai Allah ya ce in kai kaza, misalin Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu adhafun kathira. In ka baiwa Allah sai Allah ya maida maka, sai ce aski Allah na maidowa. Kaga wannan mutum yana kwankwanto ko to ya daga nan ka kafirta, Allah ya sauke. Daga nan mutum ya rabu daga da'ira ta addinin musulunci. To wannan kuma ya faru irin labarin da Allah ya bayar a cikin suratul Kahf. Allah yake cewa wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu as-sa'ata qa'imatan wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Allah ce wa dakhala jannatahu, sai gashi ya shiga cikin gonarsa, wa huwa zalimun li nafsihi, yana mai zaluntar kansa ta hanyar rishin yin imani da Allah subhanahu wataala. Yana cewa ma azunnu an tabida hadhihi abada, bana tsammanin wannan gonar tawa za ta halaka har abada, ai da Allah yayi ni mai kuɗin nan haka zan mutu ina mai kuɗi na bar ma iyana su ma su more wannan rayuwa. Allah yake cewa kuma yake cewa ma azunnu sa'ata qa'ima, bana tsammanin kiyama za ta tsayu. Wai kiyaman nan a ce kiyama za a tashi kiyama, to mutun dubu nawa suka mutun kafin a aihe mu ana ta mutuwa, kuma har yanzu ba zo kiyaman nan ba. Ma azunnu anna sa'ata qa'ima, bana tsammanin za a yi tashin kiyama. Yace wala in rudittu ila rabbi, in ma ko yadda suke fada wai za a yi tashin kiyama, to in ma na zo kiyamar to la ajdanna khairan minha munqalaba, zan samu canjin abun da yafi gona da Allah abun da nake da shi na dukiya da wadata a wannan rayuwa. To sai abokin sa yake masa nasiha, yake masa wa'azi, ya ce wa huwa ya ce akafarta billazi khalaqaka, kai ta ya zaka kafirce ma wanda ya halicce ka min nutfa, kana digon mani, ba amma san za a yi ka ba, digon maniyin Allah ya halicce ka, summa min khalaqaka min turabin, ya halicci babanka daga ƙasa. Ka dibi wata hikima ta Allah subhanahu wataala, annabi Adam aka yi shi da Da ƙasa. To sai zurriyarsa sai Allah ya sanya su kuma ta hanyar mani za a dinga haihuwarsu. Jama'a mun fahimta wannan? Duk duniya in ba Allah ba wanda ya sai yayi wannan al'amarin, ba yadda za a yi wannan al'amarin yayi. Ƙasa ce aka halicci Annabi Adam da ita, amma zurriyarsa sai Allah ya sanya min nutfa, daga digon mani. Sannan kuma thumma sawwaka rajula, sai Allah ya daidaita ka namiji, ga kama sha Allah kyakkyawa son kowa kinwar bata samu ba. Sai ce lakinna huwa Allahu rabbi. Abu da nake so ka fahimta, lalle tabbas shi Allah shine ubangiji na, wala ushrik bi rabbi ahada, wala ushriku bi rabbi ahada, har abada bazan hada Allah subhanahu wataala da wani abin bauta ba. Ashe kwankwanto cewa za a yi tashin alkiyama, ko mutum ya dinga shakka wai shin aske Qur'ani nan daga wajen Allah ne yake? To Qur'ani nan shi ne Allah ya saukar da shi, to aske shi na dai. Ko kun fahimta? Ko mutum yana tunanin ita kiyama ba za a tashi ba, ko kuma a'a mutuwa ya aka mutu shikenan kawai ba a tashi, ko kuma a'a ana mutuwa amma azabar kabari babu ta. Kaga mutun ya ta hadisin wa? Hadisin Annabi Muhammad. To ya kafirta kenan, ko yana shakku ya kafirta, Allah ya kare mu. Shine Allah yake ba da labari ce lamaqtullahi, ai hushin Allah subhanahu wataala mai tsanani, ai da kuma gadabin Allah subhanahu wataala akan ku, iz tud'auna ila al-imani, a lokacin da ake kiran ku a duniya, a lokacin da manzanni da malamai suke muku wa'azi cewa ku ji tsoron Allah subhanahu wataala, ku bi Allah da taqwa, ga abin da Allah yake so, Allah yana son ku bota masa shi kare, awa uwaye biyayya, a sada zumunta, a bar cin haram, a bar zina, a bar shaye-shaye, a bar kaza, a bar kaza. To duka sai suka kafurcewa Allah subhanahu wataala da game da waɗannan ababen. Kuma duk da cewa su malaman da annabawan sun ka musu hujjoji, domin duk annabin da Allah ya turo to sai Allah subhanahu wataala ya haɗo shi da wata aya mai girma, abin da zai sanya mutane in suka zo su wa'azu. Kai a ƙarshe sai da Allah ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Ba komai bai samu ka daina turo ayoyi face mutanen farko sun ƙaryata. Annabi Musa fa shi kadai saboda kafirci iya iskancin Fir'auna, aya 8 Allah ya baiwa Annabi Musa, alam ayoyi guda 8, fi tis'a wa tis'i ayati, tara guda tara, fi tis'i ayatin, aya guda tara aka baiwa Annabi Musa ya je wa Fir'auna wa'azi da su. Kuma duka wayannan ayoyin fa ayoyi ne hissiya fa, kusa ayoyi ne hissiya, abin da kana gani a idanu. Aka bashi sanda ya zo ya buga wa Fir'auna, ya ce ka ya ce ashe Musa ga goma dan sihiri. Sai ta taro in sihiri da suka gane cewa wannan ba sihiri ba ne suka musulunta. Aka sanya ya dinga sanya haske na fito daga wuyan rigarsa. Aka jarrabi mutanen Fir'auna da ƙeya da ruwa su koma jini. Dan family kin Fir'auna in zai sha ruwa sai kawai ga ruwan sun koma jini, amma banu Isra'il in zai sha ruwa shi kuma sai ya sha ruwa abin da ake cewa ruwa. To sai Fir'auna ya ce wa Annabi Musa, in har ka roke muna Allah ya doke muna wannan, to za mu yi imani da Allah subhanahu wataala. Kuma Annabi Musa ya addu'a Allah ya doke, kuma bai musulunci bai imani ba. Sai sai in kaga mutun ya doge a kafirci to sai abin da Allah ya yi, Allah ya kare mu. Shine Allah yake cewa an zo musu da hujjoji, wato tud'auna ila al-iman, ana kiran ku zuwa ku imani da Allah subhanahu wataala ta hanyar karantar da ku ayoyin Allah al-kauniyya. Adibi ayoyin Allah al-kauni, saman nan duk duniya kowa ya san cewa ba wata gwamnati a duniya da ta hada saman nan, babu ta. Nasiyon zini ta iske wannan samar ko haka suka tarar da ita, kuma ba wanda ya taba kawo tallafi a cikin wannan sararin samaniyar nan, babu. Hatta girgizar kasa da ake yi a wasu hurare da ake girgizar kasa, kawai suna ganin ne sai dai abin ya faru, ba sanya ake yi ba. Duka wannan fa aya ce kauniya. Rana ta fito ta koma ta fadu, wata ya fito, tauraru su fito, duka wannan aya ce. Yanzu idan ka tsaka kalli wata, za ka gani cewa Allah subhanahu wataala ya kai alhakimu cikin halittarsa. Duka wannan aya ce fa dan Allah ya karantar da mutane karatu ne a duniya, amma ba kowa bake ganewa. Shine sai Allah yake ce musu, aka ce da su watan akbaru min maqtikum anfusakum, wannan yafi girma daga hushin da kuke da damuwa da bakin ciki da kuke da shi a yau. Saboda an kira ku a duniya kun imani, to duniya ba kun imani ba, to kuma gashi an zo alkiyama, to kuma kun dawwama ne ko za ku dawwama cikin, za su dawwama cikin hushi na har abada, saboda abincin su huta, abun shan su huta, makwanin su huta, darakin su huta, ruwan su huta, komi nasu huta.
To kaga kuma ana cikin tashi hankali, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ci.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Allah ya ce qalu rabbana amattana sanataini wa ahyaytana sanataini fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ya ce qalu, sai suka ce ko za su faɗa, rabbana ya ubangijinmu, amattana sanataini, ya Allah ka kashe mu mutuwa guda biyu, wa ahyaytana sanataini, kuma Allah ka rayar da mu rayuwa guda biyu, fa'tarafna bi dhunubina, ya Allah mu dullaihin da kace mun yi, Allah mun yarda mun yi, kuma mun gane kuskure muka yi, laihi muka yi, ya Allah fa hal ila khurujin min sabil. Yanzu Allah akwai wata hanya yadda za a bi dai a maido mu duniya wa dan sake lalaba dai mu dai hutan nan mu daga ciki. Jama'a mun fahimta wannan, ƴan huta za su faɗi wannan a cikin jahannama, su ce rabbana amatna sanataini, ya Allah ka kashe mu mutuwa guda biyu, wa ahyaytana sanataini, kuma Allah ka rayar da mu rayuwa guda biyu, mun yi rayuwa guda biyu, mun yi mutuwa guda biyu. To wacce ce rayuwa biyu, wacce ce mutuwa guda biyu? Al-Imam Ibn Imam Dhahhak da al-Imam Qatada da sahabban Annabi Muhammad irin su Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, suka ce kanu amwatan fi aslabi abaihim, a lokacin da suke cikin tsatson mahaifansu uwayensu maza, sun kasance matattu saboda maniyi matacce ne. Domin ai asalan da Allah subhanahu wataala ya sanya maniyi ake samun da da shi, to maniyin nan kashi biyu ne, akwai maniyi na mace, akwai maniyi na wa na namiji. To kuma shine Allah yake hadawa. Karanta suratul insan, Allah ce hal ata alal insani
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Inna khalaqnal insana
خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ce inna khalaqnal insana min nutfa, lalle musu Allah mu muka halici dan annabi Adam, Allah ce min nutfa, daga digon mani, amshajin nabtalihi, da muke takuda shi maniyin mace da maniyin namiji. To maniyin namiji yana a cikin tsotson sa ne, maniyin mace kuma yana a kirjinta ne, a gabanta. To sai Allah ya ce muka hada sa nabtalihi dan mujarrabe sa. To shi ne suka ce nan ai amwatan fi aslabi abaihim, suna matattu a cikin tsotson babanninsu, thumma ahyahum, sai Allah ya rayar da su suka zo wannan duniyar. Muna fatan mafita, suka zo wannan duniyar, aka zaka aka yi rayuwa, aka sa maka suna, aka zaka aka yi, aka yanka maka rago, ka girma, kai aure, ka sayi mota, kai kaza, kai kaza. Kaga wannan rayuwa ta duniya kenan ko? Sai kuma Allah subhanahu wataala watan amatahum, kuma sai Allah ya kashe su, mutuwar da babu makawa kowa sai ya yi ta. Kusan akwai mutuwar da babu makawa kowa sai ya yi ta. Ita ce wannan mutuwar da ake dandanawa. Wannan mutuwar wallahi alazim kowanne sai ya dandana. Sai an waye gari wata rana, a waye gari a neme ka arsa ka, ka koma ma Allah subhanahu wataala, daga kai sai aikin da ka aikata, ka tafi, ka tafi. Ita duniyar nan ba ta da tabbaci, ba wanda Allah ya abun nan kin ya Allah ya kaddarawa zama a cikin wannan rayuwa. Allah bai sanya ma wani ba wanda zai dawwama a cikin wannan rayuwa. Kadibi manzon Allah ne fa, Allah ya ce manzon Allah innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai annabin Allah fa nan da gaba kadan rayuwar nan ta duniya zaka bar ta, zaka mutu. Masu yi maka ma cara suna maganganu akan ka, Allah ya ce su ma mutuwa za su yi. To in Allah zai ce manzon Allah innaka mayyitun, annabi za ya mutu, to wa za a bari a duniya? Wa ya kai manzon Allah gata? Wa Allah ya fi so bisa a kansa? Wa ya kai daraja ta manzon Allah a duniya? Babu. Amma Allah ya ce manzon Allah innaka mayyitun. Kuma Allah ya ce kullu nafsin za'iqatu
kullu nafsin za'iqatul maut.
Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rayuwa sai ta dandani abin da ake ce ma mutuwa. Wallahi tallahi billahi alladhi, ranar da kai ido huɗu da mala'ikan mutuwa ranar baka kwana a duniya. Rada ka ce ga ka ga mala'ika ya zo ya ziyarce ka, ranar sunan ka soshi. E kawai ranar tafiya za ka yi. Ranar kawai kana ganin kawai Taka ta kare, shikenan kawai barin duniya. Kana gani gidanka da ka gina, kana son kada fenci shi bace, to yanzu kana ganin shi zaka bar shi. Mota kada kake ji da ita, kana ganin ta zaka barin ka. Matarka ya tsakar rai wanda baka so a tabe ta bata maka da rai, kana ganin ta zaka rabu da ita. Duk wani abu da ka mallaka a duniya ka taske ka aje, kana ganin sa yana ganin ka zaka rabuwa da shi, kuma baka tahiya da komai cikin su wallahi. Shi yasa wani mawaki yake cewa law kanatid dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al ma'asi wadh-dhunubu kama hiya. Yace da a ce duniya tana ana samun mutun ya samu zama a duniya, to da manzon Allah ya samu. To amma ina, tafna wa yafna na'imuha, ita duniya karewa take yi. Daman jaraba ta duniyar darul amal ne, a zo ayi aiki ne kawai. Kowa Allah ya sanya masa lokaci, lokacin yana yi kawai tafiya zaki, kawai lokacin ka yana yi tafiya zaka yi. Abin da ya kamata mu yi shine ɗan uwa, mu roki Allah ya sa mu mutu da imani kawai. Allah ya sa mu mutu da imani. To shine Allah yake cewa malaki thumma ahyahum, sai Allah ya rayar da su lil ba'thi, dan tashin alkiyama, tashi na alkiyama. Kaga sun mutu can suna cikin mani matatti ne, suka zo a duniya kuma suka mutu, mutuwa kenan ta mi biyu kenan ko. To kuma ga rayuwa ta duniya da mutane kowa aka yi, to kuma za a yi wata sabuwar rayuwa idan aka tashi alkiyama. Wannan tashin nan fa daga kabari shi kashi dali ne, ayi busa. Fa idza nufikha fi suri fala ansabu bainahum yawma idhin.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin kafo, Allah ya ce fala ansaba bainahum yawma idhin, ba wata sauran dangantaka tsakanin mutane gaba ɗaya. Allah ce walahum yatasaaluna, kuma ba wanda zai tambaya ya ce ina wani ina wani, kowa ta kashe yake, saboda har yanzu ba a san ba wanda ya san ina ya dosa. Allah ya samu wani lafiya. Kuma Allah ya ce yukhriju, za a fitar da mutane kamar yadda ka san fara tana fitowa, an fara an zo kamun tana fitowa, ta yi ta tashi, haka kowa zai fito. To kafiri fa idan ya fito daga cikin kabari aka fito da sai ce man ba'athna min marqadina, Allah ce
قالوا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Za su ce man ba'athna min marqadina hadha, wai wane ne ya tayar da mu daga makwancin mu wannan? Muna kwance lafiya lau, muna cikin natsuwa da jin daɗi cikin kabari. Ka kuma tafi azaba ake masa, amma saboda firgicin tashin alkiyama to zai ce su ce wa ya tayar da mu daga cikin makwancin mu wannan? Allah ce hadha ma wa'ada ar-rahman, wannan shine abin da mai rahama yayi alkawali cewa kowa sai ya hade da. Allah ce inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja. Allah ce inna yawmal fasli, tabbat ranar alkiyama, kana miqatan, lokaci ne Allah ya sanya masa. Yawma yunfakhu fi suri, ranar za a yi busa cikin kafo. Allah ce fata'tuna afwaja, za ku zo ma Allah tawaga tawaga, farti farti, farti farti za a zo wa Allah subhanahu wataala. Allah ya datar da mu. Shine wannan rayuwa ta bi kenan ko. To ita ce rayuwar da daga ita babu mutuwa har abada. Daga wannan rayuwar bayan tashin kiyama, bayan kowa ya fito cikin kabari, to ba wanda zai sake mutuwa kuma har abada. Domin ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idan aka yi da hisabi, ɗan aljanna muka tafi aljanna, Allah ya sanya muna ciki, ɗan wuta suka yi wuta, Allah ya kare mu da su. To sai Allah ya sa a zo da mutuwa kamar matsayin rago mutuwa, sai Allah ya kira ɗan wuta da ɗan aljanna, sai su tsaya kowa ya kalla, kowa sai ya zo, sai a tambaye su wannan mice ce? Ɗan aljanna wannan mice ce? Sai su ce mutuwa ce. Ɗan wuta wannan mice ce? Su ce mutuwa ce. To sai Allah ya ce wa mala'iku ita mutuwar kanta a yanke ta, sai a yanke mutuwa daga yanzu kuma babu sauran mutuwa a rayuwa har abada kenan. Duk wanda ya shiga aljanna baya mutuwa har abada, kuma duk wanda shiga cikin wuta baya mutuwa har abada. Allah ya kare mu. To ƴan aljanna sai mu ƙara jin daɗi saboda an shiga babu mutuwa, ita kanta mutuwa matsala ce ko? To an shiga ba a mutuwa, ba a ƙara mutuwa. Ƴan wuta kuma suna can, Allah ya sauke, tashin hankali ya same su. To abin da Allah yake nihi a wannan, kafirai za su nemi Allah subhanahu wataala ya maido su a duniya. Za su musamman ma idan aka tsayu gaban Allah subhanahu wataala, A cikin ranar tashin alkiyama, kusan Allah zai ƙyale mutane, ba za a ce wa kowa komi ba ko? To wannan tsayuwar da aka yi gaban Allah subhanahu wataala, wallahi alazim musiba ce. Shi sanya kowanne mai dinga tunawa, ya dinga tunanin ya tsayuwarsa gaban Allah za ta kasance. Yanzu kaddara Allah ya kaddara maka mutuwa, ka je gaban Allah subhanahu wataala, Allah ya tashe ka a inin alkiyama, Allah ya aune ayyukanka, ya tambaye ka. Jama'a, ba ƙaramin al'amari ba ne fa tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala. Ba yanzu ko gaban procureur de la République aka kai ka, aka tsaya gaban dan akwakin nan, ka dan tsaya ko, to in ba Allah ya kiya ba sai gaban ka ya ta bugawa. Ba haka ba ne? Ga ka gaban wa? Wai procureur ne, mutun ne fa kawarka, amma durwa ce ya karanta. To ubangijin durwa baki ɗaya ka tsaya gaban sa, kuma zai maka tambaya, laysa bainaka wa bainahu tarjaman, babu wanda zai maka taradir tsakaninka da Allah. Allah zai faɗa ka ji, kuma ka faɗa ma Allah ya ji. Allah ya tambaye ka, ba kai ba ne kai kaza na kake faka da diyan mutane, kana tsayawa cikin kwana? To Allah ni ne. Allah ya samu wanye lafiya. Tsayuwa gaban Allah tashin hankali ce, tsayuwa gaban Allah tashin hankali ne. Kuma kowanne mu ba sai ya tsaya, kuma kowa sai Allah ya bincike sa dai bayan ɗaya, daga ran da ka balaga a duniya har zawaran mutuka, sai Allah maka hisabi wallahi akai. Tun daga balakar ka har zuwa mutuwarka sai kawo Allah bayani. To kafirai idan suka tsaya gaban Allah a ranar tashin kiyama kafin hisabi, Allah ya ce walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usuhum
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
inda rabbihim. Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, ina a ce kaga al'amarin yadda zai kasancewa, Allah ya maka zume kaga yadda mujrimai kafirai a ranar tashin alkiyama, Allah ce nakisu ru'usihim, za su sunku yadda kansu gaban Allah subhanahu wataala, za su ce rabbana absarna, ya Allah mun ga uwar bari, shine absarna, ya Allah mun ga uwar bari, abin da ake faɗa mana Allah mun gansa a yau, wa sami'na, kuma Allah tabbas mun ji abin da annaba suka faɗa mana, wa'azin da aka muna gashi yau mun ga kin abin firi, farji'na na'mal salihah, ya Allah alfarma muke nema, Allah a maido mu duniya na'mal salihah, wallahi in muka dawo duniya daga sallah, azumi, qiyamul layli, ba ruwan mu da shan giya, ba ruwan mu da ƴan mata, ba caca, ba cin haram, Allah za mu komo ustazai sample. Suka ce inna muqinun, kuma Allah muna magana ne da yaqini, abin da muka faɗa tabbas muke faɗa. Gaban Allah za su faɗi wannan maganar ko ainihin alƙiyama. Sai Allah subhanahu wataala ya kare su, ba zai ce musu komai ba. Sai kuma a zo da su gaban jahannama. Ana zuwa da su gaban jahannama, idan suka ga wannan hutar kuma, to kuma shi ma sai tashin hankali na gaba watan ya fito, sai su fara roƙon Allah subhanahu wataala. Shi da Allah ce walau tara idh wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukazzabu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Allah ce walau tara idh wuqifu ala an-nari, ina ma a ce zaka ga yadda Allah zai tsaye da kafirai ala an-nari akan wuta, ga su ga jahannama kadda kad sun ganta ainal yaqin, gani ta tabbas, kaga wutar tana ganin kafirin. Sai Allah yake cewa, sai ce ya laitana, ceton mu, halakar mu, nuraddu, ina ma Allah ya maida mu duniya, wala nukazzabu bi ayati rabbina, ba za mu ƙaryata ayoyin Ubangijinmu ba har abada, ba za mu ƙaryata ayoyin Allah ba har abada, wa nakuna minal mu'minin, kuma in muka dawo wallahi nakuna minal mu'minina, za mu kasance cikin masu imani 100%. To a nan ma Allah ba zai ce musu komai ba. Shine Allah yake cewa bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibun. Allah ya ce bal badalahum ma kanu yukhfuna anhum, yukhfuna min qabl, abin da aka ɓoye musu ne Allah ya ce ya bayyana gare su, abin da Allah ya sanya na huta boyayye a gare su, yau ne suka ga hutar fa gata nan kiri da muzu. Kasan dan annabi Adam akwai taurin kai gare sa. Sai Allah ya ce bal badalahum ma yukhfuna min qabl, ai abin da aka ɓoye musu a duniya yau ya fito fili, gashi suna ganin jahannama nan gata nan. Sai Allah yake cewa walau ruddu la'adu limanuhu an, Caca da suka saba, da shan giya, da zina, da sata, da cin haram da suka saba da shi a duniya, da bibiyar ƴaƴan mutane ta hanyar yin zina, da hana maɗiyan mutane kwana suna kai mini da ƙarhe 3 da dare. Allah ce wallahi la'adu limanu an, abun nan da Allah ya ce suka su yi wallahi sai sun yi shi. Sai Allah ce wa innahum lakadibun, zancan banza suke yi. Allah ce zancen banza ƙarya suke yi. Jama'a mun fahimta? To lokacin da aka sanya su huta kuma ga su cikin huta ana kuna su, ana yi musu azabar, azabar ta kai azabar, sai kuma su ƙara roƙon Allah subhanahu wataala, su ƙara marerece ma Allah, suna ƙara kama kaba ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Sai Allah ce awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fazuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Allah ce wa hum yastarikhuna fihi, nan su shigo cikin wuta ne. Allah ce yastarikhuna, suna hargowa, suna ƙara, suna kugi a cikin wutar jahannama, suna cewa rabbana akhrijna, ya Allah ki fitar da mu, ya Allah ka fitar da mu daga wannan wutar, na'mal salihan, Allah in ka fitar da mu kuma a maida mu duniya, mu dawo dai duniyan nan, na'mal salihan, wallahi in muka zo duk wani dangin aikin alkhairi Allah mun aikata, ghairal ladhi kunna na'mal, mun san dai baya Allah mu yi tsiya, mun yi rishin kunya, mun yi iskanci, amma idan muka dawo Allah aikin kirki za mu yi. Sai Allah ya ce awalam nu'ammirukum, ashe ba mu zara yadda ku ba, ba mu ba ku shekaru ba, ma yatazakkaru fihi man tadhakkara, wanda ya kamata a ce duk mutum mai hankali mai tunani ya wa'aztu, ya lura, ya gane, kai da Allah ya ba shekara 80, shekara 60, shekara 40, shekara 35, Allah ya ce ai mu maka gata a duniya, muka baka wannan shekaru, ai ya kamata a ce ka wa'aztu, ka gane cewa duniyar nan barin ta za a yi. Mutum nawa kuka taso da su kuma yanzu babu su a duniyar nan? Shi kashi ba wa'azi ba ne. Abokin ka nawa kuka yi premier da su, wanda kun yi premier da su, amma yau a rayuwar ta duniya babu su, mutu. In aka ce ka kilga su, wasu baka san su ba wallahi. Mutum kuka yi wasan yarinta da su, kuka taso wasan yarinta kuka yi da su, yau babu su, sun tafi fa, kuma sun tafi, sun tafi har abada, baka sake ganin sai dai in akwai foto shikenan kawai. To mutum nawa kuke kasuwanci da shi kuma a shago, ga shago ga shago, ko kuma ga gida ga gida, amma Allah ya karɓe sa ya koma Allah. Wannan ba wa'azi ba ne? Allah ya ce ai awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Allah ya ce waja'akumun nadhir, kun mai gargaɗi ya zo muku, har hurhura ta zo maka. Kusa akwai irin datti zawon da kaga mutun ya kai wasu shekaru na rayuwa amma sabon Allah bai bari ba. Sai ga mutun gashi ya kama girma, gashi da kamala, kaga shi kana ganin sa kaga dattijo ga hurhura ta fito, amma dare bai bari ba, ɗan shaye-shaye bai bari ba, kuma wai abin mamaki da kazanta har zina yana yi. To wannan wani mi zai ce ma Allah gaban Allah subhanahu wataala? Kuma wallahi ana samu, zaka iske mutun da diya da jikoki amma bai bar ɗan kewaye kewaye ba. Ai kun gane ɗan kewaye kewaye ko? Eh, kaga shi da diya da jikoki da tizo gashi da hurhura, amma kuma ya kama karan sigari haka yana hurawa. Ai wannan ya kamata a ce ya wa'azu da in dai akwai hankali. To Allah ya mutun gata a duniya, da aka barka a duniyan nan ka zamnu, kuma rautar Ramadana ya zo maka ana gafarta zanubai, ga Arfa ta zo maka ana gafarta zanubai, kai ga sallolin farilla ana gafarta zanubai, kuma duk kai baka yi aikin da Allah ya gafarta maka ba, kuma kawai gari cikin jahannama. Sai Allah ce fazuqu, ku dandana azabar Allah, fama lidh-dhalimina min nasir. Allah ce masu ai azzalimai kafirai ba su da wanda zai taimake su gaban Allah subhanahu wataala, ba wanda ya isa gaban Allah ya zo ya yi belin su gaban Allah, babu shi. Domin ana ceto ne gaban Allah da sharadi, sharadi guda biyu. Na fare sai Allah ya yarda wanda za a ceta. Malam Jabir, duk wanda za a ceta daga huta to shi sai Allah ya yarda da shi, sannan kuma wanda zai yin ceton sai Allah ya bashi umarni. Idan Allah ya baiwa wanda zai ceto damar ya ceta, to wanda za a ceta shi kanshi sai Allah ya yarda shi. To kuma masu ceto mutane ne guda biyar. Da farin annabawan Allah za su ceto, annabawan Allah za su ceto. Allah zai baiwa dama wa kowane annabi ya ceto. Kusa wanda zai fara shiga aljanna cikin duk duniya baki ɗaya, oga kwata kwata shugaban halitta annabi Muhammad, dan gatan Allah, shine wanda za a rakanya, za a escorte zuwa aljanna. Ka la ilaha illallah, ga manzon Allah an buɗe mai aljanna an ce ya shiga, ga mun muna hangota, Allah ya sa mu wuce, Allah ya sa mu wuce. To kuma cikin al'ummar manzon Allah baki ɗaya kam, In aka zo shiga aljanna kowa tsira shi za a yi, wanda za a fara buɗe ma ƙofa ya shiga Abubakar ne Siddiq, shine mutum na farko da zai fara shiga aljanna inji Annabi Muhammad. Cikin al'ummar manzon Allah gaba ɗaya kam Abubakar shi kusa Abubakar daban ne. In ana dara hidda uwa ake ko, to ai shi yasa ko cikin sahabbai kafin manzon Allah ya rasu ya ce kowanne cikin sahabbai iya abin da ya kamata yi ma kowa na yi masa, amma wallahi Abubakar Allah kawai da ya iya biyan sa, ni bazan iya ba. Dukiyarsa ya fitar ya baiwa manzon Allah, ake ji ake duk cikin sahabbai ba wanda ya baiwa manzon Allah gudunmuwa kamar da Abubakar ya bashi gudunmuwa. Duk wata gudunmuwa da ka sani, ta shawara, ta tunani, ta kuɗi, ta ƙarfi, Abubakar ya baiwa manzon Allah ita. Kuma sai Allah ya kaddara kuma manzon Allah ya aure diyarsa. Abubakar yana zancen maza, to suna cikin mazan da ya kamata ka zamanto abun koyi gare ka a rayuwa. To in Abubakar ne Siddiq ya shiga aljanna ko, to kaga annabi yana ceto ɗaya, annabawan Allah, nabi mala'iku za su yi ceto, mala'ika za su yi ceto. Na uku, alqur'ani zai ceto. Alqur'ani wannan annabi ke cewa da Bakara da Ali Imran yatahajjani an sahibihima. Idan ka zamanto masu mai karanta Bakara a duniya da karanta Ali Imran, to in aka zo gaban Allah, Bakara za ta zo ta tsaya gaban Allah subhanahu wataala ta ce Allah wannan ba ni belin sa na kai shi aljanna. Ali Imran ta zo ta tsaya ta ce Allah ni zan kai shi aljanna. Sai suna jayayya, aljanna da he ka shiga, kawai kare riƙe karantawa da ikon Allah ka shiga. To Qur'ani yana ceto. Kai ba kai mai karatun ba, albarkacin kaza ka dangare yake shan ruwan kasko. Dalilin kai ka haddace Qur'ani, ka karanta, kai aiki, babanka da mamaka tashin alkiyama, irin tashin kiyama kowa sai ya gano cewa wannan dan sa mahaddacin alqur'ani ne. Dan Allah zai sa a kamba maka, a girmama ka, kuma Allah zai kai ka aljanna a ce iqra warattil warta kama kunta turattiluhu fid dunya. Ka karanta alqur'ani kana ƙara hawa. Shi yasa wallahi kakkai da baka zamanto aran ma ba, kana karantawa kana ƙara girma cikin aljanna. Kusa aljanna mataki mataki ce, ana cewa karanta ƙara hawa, ƙara category cikin aljanna. Sai a ce iya kudinka, iya shagarinka, iya tilawarka, iya matsayinka cikin aljanna kenan. Iya tilawarka, iya matsayin gidanka a cikin aljanna. Sannan kuma azumi yana ceto, azumi yana ceto gaban Allah subhanahu wataala. To kuma akwai shuhada wasu suka mutu wajen yaƙi, su ma Allah zai ba su damar su yi ceto. To bayan wa'annan kuma to sai wanda Allah ya ga dama. Wannan su ne hadisi suka yi bayani cewa za su yi ceto. Allah subhanahu wataala ya tada mu. To Allah ya ce famalahum famalil zalimin min nasir. Azzalimi ba sa da watan ba sa da masu taimakon su. A mu'minin ma Allah ya fata ya irin wannan maganar, suka ce rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Sai Allah ce qila khsa'u fiha, qala khsa'u fiha wala tukallimun. Allah ce rabbana akhrijna, sai ya Allah akhrijna, ka fitar da mu minha daga cikin wannan musibar ta huta. Fa in udna, ya Allah in har muka sake suka tsiya, to Allah fa inna zalimun, Allah mu mun kai zalimai, mun kai ɗan duniya. Sai Allah ya ce da su ikhsa'u fiha, wannan musiba ce, ikhsa'u, kowanne ya juna a ciki, wala tukallimun, a cikin kada in ƙara jin maganar kowanne daga ciki. Daga nan kuma za su ƙara yin magana ba. Daga wannan ayar tana karanta da mu cewa ashe kafirai za su shiga tare gaban Allah subhanahu wataala. Suka ce fa atarafna bi dhunubina, ya Allah mun yarda mun yi laifi a duniya. Ba wani wanda zai shiga huta jama'a, babu shi wanda za a sanya jahannama face sai ya yarda da cewa ya shi mai laifi ne. Ba wanda zai shiga wuta ranar tashin kiyama face sai ya tabbatar ma Allah cewa Allah na cancanta da shiga wuta, kuma Allah ka kai adalci. Shi yasa ce fa'tarafna bi dhunubina, ya Allah mun yarda mun yi laifi. Su suka yi nadama a lokacin da nadama bata da amfani. Suka ce fa hal ila khurujin min sabil, shin akwai wata dama ta fita mu komo duniya mu sake aiki? Allah ya ce ba shi yiwa. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
Allah ya ce zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minun Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Allati zalikum, dalilin fa yi muku azaba. Allah yana magana da wa? Da ƴan wuta kenan ko? Dalilin yi muku azaba, Allah ce bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum. Shine a duniya idan aka kira Allah subhanahu wataala, aka ce abota wa Allah shi kadai, a rabu da dukkanin abunda Allah bai ce ba da manzon Allah, ka raba kanka da kowa, ka riƙe littafin Allah da sunnar manzon Allah. Allah ce kafartum, sai ku kafirci, sai mutun ya kafirci. Allah ce a duniya idan aka ce ku yi imani da Allah, ku bi Allah subhanahu wataala da taqwa, ku yi abin da Allah yake so, ku bar abin da Allah baya so. Allah ce kafartum, sai ku ta jayayya, kuna kwankwanto game da al'amarin kamar dai ba za a yi tashin alkiyama ba. Amma Allah ce wa in yushraku bihi, idan kuma har za a hada Allah da wani abun bauta, to tu'minun, za ku yi imani. Jama'a, wannan ayar akwai abun tsoratarwa a ciki. Da duk mutumin da zai waye gari ya samu kansa idan ana karatun alqur'ani baya zuwa, idan ana makaranta baya zuwa, inda ake cewa Allah ya ce manzon Allah baya zuwa, amma da an ce yau an aza wani abu na kidi, da an ce wani abu ne na hargowa, kaga mutun tsumbul gaba gaba. To wannan yana karantar da kai cewa yana cikin wayancin Siffin. Allah ya kare mu. Dalili shine idan ana kiran Allah subhanahu wataala bai da alaka da Allah subhanahu wataala, kuskure ne. Mutun ya zama to bai da alaka in aka ce Allah shi kadai, idza du'iya Allah, idan aka ce abota wa Allah shi kadai, kada a yi shirka, kada a bi malamai da bokaye, a rabu da duk wani abu wanda ba Allah ba, abota ma Allah. Allah ake neman taimakon sa, shi Allah shi ke rayawa, ba wanda ke baka saiwa sai Allah, ba mai hana maka saiwa sai Allah, ba mai rayawa saiwa sai Allah, ba mai kashewa saiwa sai Allah. To sai mutum kuma ya ga akwai wanda ke rayawa ba Allah subhanahu wataala ba, akwai wanda ke kashewa ba Allah subhanahu wataala ba, sannan kuma duk inda ake ambatan Allah baka samun sa. To malam, mutum na cikin musiba. Idan ka waye gari kaga zuciyarka ba ta son wa'azi, to wallahi mata yi ƙoƙari ka je likitan ai maka wa'azi, ai maka magani. Likita kuma babban likitan zuciya shine alqur'ani mai girma. Ba wani magani a duniya da ya kai magani waraka yake warkarwa daga cutarwa, cuta ruhiyya ko jisidiyya kamar alqur'ani mai girma. Su kansu likitoci su san da wannan. A ina ga cikin maganin da Allah yake ya taimaka ya baiwa manzon Allah shi alqur'ani gaba ɗayan sa waraka ne. Wallahi qur'ani gaba ɗaya waraka ne. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wani lokaci ina a Makka rashin lafiya yake samu na, sai na zo ina fama da rashin lafiya, na rasa kan gaba kan baya, kuma babu wani doctor da zai bincika ni ballantana ya hauda ni da magani. Yace sai na dinga karanta alqur'ani Fatiha, sai ne makai na magani da ita. Kun ga Fatihan nan, wallahi alazim akwai asrar da yawa a cikin ta, akwai sirruka da yawa a cikin Fatiha. Ka karanta Fatiha ka sha kai wanka, malam, ba ƙaramin magani ba ne. Eh, ba ƙaramin magani ba ne. Amma yanzu saboda daga ba ɗaya mun fi yarda, mun fi yaqini da maganin likita. Yanzu mutum, yanzu misali ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad, idan mutum ciyan kai ya dame sa, sai ya kama kansa ya ce bismillah guda uku, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir, so bakwai. Manzo Allah ce ciyan kai zai doke masa. Amma mu yanzu in ba ka sha paracetamol ba ko kuma mai kolo, sai ka je baka warkewa. Yaqinin ne muke, yaqinin ne. To ka gwada cewa in kai addu'ar zaka samu magani, in baka warke ga wallahi zaka warke. Mutun nawa ne zai fama da rashin lafiya? Alqur'an akwai rashin lafiyar da fa a likita ba a warkar da shi. Haka ne? Akwai ko babu? So doctor suna nan suna gani akwai rashin lafiya da likita sai dai shekalla ba zai iya ba. Eh, dole sai an dawo ma da mi alqur'ani ko? To babban magani a duniya shine alqur'ani. Shi yasa Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina amanu idza zukira innamal mu'minun
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah, sani dai masu imani su ne waɗanda idan aka ambaci Allah subhanahu wataala, Allah ya ce wajilat qulubuhum, zukatansu suna kareya.
Alama ce ta imani a zuciyarka idan ana karanta Qur'ani ka dinga jin sanyi da natsuwa a tattare da kai. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan kuma ana karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai ta ƙara musu imani. Mutun ya ji ya ƙara hamasa da kudayin tashi tsaye game da wannan addini. Sai Allah ce kuma wa ala rabbihim yatawakkalun. A duk duniya ba wanda suke daga makafa, sun dogara da Allah subhanahu wataala. Kaga wannan kenan imani da Allah subhanahu wataala. To Allah ce idza du'iya Allahu wahdahu kafartum, idan aka kira Allah shi kada sai ku kafirce. Ashe idan mutum bai da alaka da wa'azi, to sai ya binciki zuciyarsa, ya mata ya karanta alqur'ani ko ya sa karanta masa alqur'ani. Sahabban Annabi Muhammad suka ce wa manzon Allah, ya annabin Allah, in muka zo a masallaci tare da kai muna zaune, sai mu ji imani ya cika zuciyarmu, amma da kun tashi muka je kuma sai mu ga mala wasu ɗan abubuwa na as-sayyi'at, ɗan abubuwan da ba su kamata ba. Sai manzon Allah ya ce da su, wallahi da za ku lazimta akan wannan halin da kuke shiki na zama tare da ni a wannan imanin, Annabi ce lazaratukumul malaika, da kana zaune gidanka sai dai kaga ana sallama, waye mala'ika kama ziyara, saboda imani. Da mutum zai zama to mai cikakken imani da Allah subhanahu wataala, ya bi Allah da taqwa, to Annabi ya ce kana zaune gidanka zaka iske mala'ika zai tarar da kai, ya zo ku gaida ku yi fire tashi tafiyarsa, saboda imani. To Allah ya samu wanye lafiya. To Allah yake cewa wa yushrak bihi, idan aka hada Allah da wani kuma ana wani abu wanda ba na Allah ba, Allah ya ce ka tu'minu, sai ku yarda da wannan, kun yarda kun gaskata. To fal hukmu lillahi al-ali al-kabir, hukunci fa na Allah subhanahu wata'ala ne, al-ali wanda yake maɗaukaki, sannan kuma al-kabir wanda yake wanda ya ɗaukaka, sannan kuma al-kabir wanda yake mai girma. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka akan dukkanin halittunsa baki ɗaya, uluyi na zati, uluyi na kudura, da kuma uluyi na buwaya, duka wannan ya ɗaukaka. Sannan kuma daga cikin watan cikar kamala sa ɗaukaka sa Allah yake dora ababe inda suka dace. Sannan kuma shi Allah subhanahu wataala shine al-kabir, ay alladhi lahu al-kibriya'u wal izma, wanda yake da ɗaukaka da kuma girma a cikin sunayensa da siffofinsa da kuma ayyukansa sun tiratu akan dukkanin wani aibi da naqasu a rayuwa. Sannan kuma shi Allah subhanahu wataala shine cikin hikimarsa da hukuncinsa ya kaddara wa kafirai tabbata cikin wuta, Allah ya kare mu. Allah subhanahu wataala muke roko ya sanya albarka cikin abun da muka karanta, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, ya sanya albarka a zuriyarmu, ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a rayuwarmu baki ɗaya. Allah ka sanya albarka a kasuwancinmu da ayyukanmu baki ɗaya. Allah ka gafarta muna, ka sanya muna cikin bayunka wanda zaka intara a cikin wannan wata. Ya Allah, kada ka kaddara mana wucewar Ramadan baka gafarta mana zanubanmu ba. Ya Allah, muna roƙo gare ka, kai kake gafartawa, Allah ka gafarta muna. Allah bukatunmu na alkhairi Allah ka biya muna. Allah muna kai kuka zuwa gare ka, Allah ka san irin fama da muke da shi a rayuwa. Allah duk mai wata buƙata Allah ka biya masa. Allah ka iya muna abin da ba ma iya wa kawunan mu. Allah ka zama mana zawaton jagora a duniya da alkiyama. Allah ka kama hannayenmu zuwa ga abin da yake nagari. Allah subhanahu wataala ka kare mu da aikata ababen suke watan mummuna ne a duniya. Allah ka samu wanye da wannan duniyar lafiya. Ya Allah, idan mutuwar mu ta zo, Allah ka samu cika da kalmar la ilaha illallah. Allah ka gafarta wa magabatan mu, ka gafarta wa malumman mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.